Kashi na biyar. Mallakar Mommy Hussein. An tambaye ni me zan karanta, na ce I like medicine, shi ma kuma ɓangaren haƙori. Da farko Abu sun ce ina karatun ya yi tsawo kuma zan sha wuya, sai da na yi musu kuka sannan suka bar ni. Shi ma sai da Sweetheart ta ga da gaske ba za su bar ni ba ya sa ta kira ya Arif tana kukan shagwaɓa. Take sanar mishi da fara cewa ta bani wayar ya lallashe ni, amma na ce ta ce na fita. Shi ya yi magana aka bar mun course ɗin. Ya Amina kuma nursing, kuma na ce ba zan je wata ƙasa ba, a nan gida Najeriya zan yi karatu. Yanzu har mun cike komai, an ba mu admission a nan Abuja za mu yi karatun, kuma dai za mu yi da Sweetheart, kasancewar karatun bai wani ɗaɗata da ƙasa ba. Wani course mai wuya bata ɗau wani course mai wuya ba, don education ta ɗauka fannin integrating science. Yanzu registration za mu yi mu fara zuwa ɓangare kudu, kuma cikin satin nan su ya Mujahid za su dawo. Sweetheart kamar ta yi hauka don daɗi, ni kuma dama na ji ana maganar, gabana faɗuwa yake yi. Har na isa ɓangaren Anni tunani ya cunkushe min ƙwaƙwalwa, ni ban ga abin fushi a nan ba, to me na yi? Me na yi masa har haka? Koko don na tafi wani waje bayan na san zai dawo? To in na san zai dawo goya shi zan yi koko me zan masa? Tsaki na ja sanda na je ajiye mayafina, kallo na ya Amina ta yi ta ce, "Lafiya dai, ya kuka ƙare da shi?" Raina ɓace na wurgar da jikata na ce, "Wai ya Amina ni za a dizga? Ki ga fa yadda yake ta shan ƙamshi, ko dai ubana in ya je unguwa ya dawo iyakar abin da zan mar kenan. To ɗaukarsa zan yi don murna shine zai banza da ni, to gidan ya tarar. Ba zan lamunci wulaƙanci ba, idan wancan karan an yi na shanye yarinta ce, yanzu kuwa da girma na ba zan jura ba wallahi." Mai ya Amina take shafawa ta ce min, "Ban son wannan zafin ran naki Kairat, ki ringa bin komai a hankali." Haba ya Amina, kina ganin yadda ya yi mani ko? Ya min halin ko in kula, ita kuma Salma kowa yana magana amma ita uffan ta kasa cewa. Na dai ce miki ki yi haƙuri, ki sa ma kowa ido, kar ki wani nuna ɓacin ranki a fili, ki share. In kika yi hakan wallahi za ki sha mamaki. Oya shiga ki yi wanka ki zo ki yi sallah, ko magariba ba ki yi ba, ga isha ana ta kira. Haka na ɗauki maganar ya Amina saboda ko ba komai ita kaɗai ke kulawa da lamarina. Yadda ta ce na yi haka na yi, sai gashi cikin ikon Allah na samu 'yar natsuwa. Wanka na yi na zo na shirya cikin kayan bacci na masu shegen kyau. Ummin Dubai ta aiko mana da su kala uku uku mu uku. Ba ƙarya Ummu na ji da mu, more especially ni, ba ma yini guda bata kira ni ba. Haka ɗan nata ya Imran, jininmu ya haɗu da juna don sosai yake ji da ni. Don duk dare idan bana komai shi ma ya gama duk abin da zai yi, zai kira ni bidiyo call, nan za mu ɗau lokaci muna hira, har wani zubin ya Amina ta zo a yi da ita, har sun saba da shi ita ma. Sallah na yi na gama na jawo system ɗina ina cire ta daga caji, ya Amina ta shigo. "Kairat, ki fito mu ci abinci," in ji Mujahid. Wallahi kwanciya zan yi, ina so in ci abinci a nan ɗaki, amma tunda ya Mujahid ne mu je. Abaya doguwa har ƙasa na sa muka fito, ina ci gaba da danna system ɗina muna hira da ita a falo. Salma ta tusa shi gaba yana cin abinci, ga uban juice da ta haɗa mishi. Ita ce ke ta zuba mishi surutu kamar hanyar da babu daɗi. Ba ma ta san mun shigo ba, mu kaɗai ne falon ma. Ma na wajen Abu na sani, don haka ganin ta irin wannan lokacin idan bata zo duba mu ba, don duk dare za ta zo ta duba idan mun yi bacci, in ba mu yi ba ta ce ko mai muke mu ajiye mu kwanta. Zama ne kusa da ya Mujahid ƙasa ni da ya Amina, murmushi ya mana ya ce, "Kun zama 'yan mata kai da nan ba da jimawa ba za mu ba da ku ko?" Dariya na ina danna laptop ɗina na ce, "Haba ya jan mu kake kai ma, duka nawa muke, ai mun samu mu ma mu yi 'yar bokon nan da ake mana yanganta ko?" Har ga Allah ni ban faɗa da wata manufa ba, amma ashe na janyo ma kaina fitina. Ji na ya ajiye spoon ɗinsa ya ce min, "Ke!" Cikin wata tsawa da firgita ni, ba ni kaɗai ba har ya Amina ta tsorata. Jiya na ina kallon sa gabana kamar zai fito waje, cikin kakkausar murya ya ce mani, "Da uban wa kike wannan maganar? Wato kin ga na ƙyale ki shi yasa zaki gaya min magana ko?" Ya Mujahid ya ce, "Look Arif, ya daga dawowarka zaka fara halinka? Don Allah ka daina, ba da kai take ba, kar ka tada mata hankali."
Jahid, ka fita cikin maganar nan, kana so ka ce min na ƙyale ta? Bacin maganar da ta faɗa ɗazu bai ishe ta ba, shine yanzu ma ta sake yin wata. Shin ni abokinki ne Kairat ko kakanki ne ni? To zan gyara miki zama, ko inuwa ta kika hango zaki ruga. Idona ya cika da ƙwalla, na ce cikin karyewar murya, "Ya." Wata tsawar ya daka min da ta saka na zabura zan ruga, sai da ya Amina ta riƙe ni. Rawa jikina ke yi, hawaye yana ta zirya a kan fuskata. "Tashi bar falon nan, idan na sake ganin ki inda nake sai na ɓaɓɓalla ƙafafunki, stupid girl kawai. Kenan dan ubanki har kin girma ko? To daga yau kar na sake ganin ki inda kika san ma zan zauna." A guje na fice ina jin wani irin kuka yana kunce min wanda har numfashi na ji nake ya min kaɗan. Kafin na yi da sa ɗaki ban san sanda na ji ni a sha ƙasa ba saboda wani ƙullutun baƙin ciki ne ya tokare min maƙoshi. Numfashi na ya ɗauke cak. Fitowar ma daga ɗakin Abu kenan saboda tsawar da take jin Arif na kwatsawa. Ta ga faɗuwar Kairat, a guje ta rugo tana ƙwala mana kira da mugun ƙarfi, amma ina, numfashi ya tafi. A guje ta koma suka taho da Abu, kankace mai gidan kowa ya taru. Tuni Abu ya ruga da ni asibiti don jin duk wasu hanyoyin sadarwa na sun daina aiki. Kuka riris ma ke yi wanda ya ba kowa mamaki, don Abu bai taɓa samun Kairat ta yi kuka ba. Don wani lokacin ma ta fi nuna damuwarta kan Salma. Amma kuma abin mamaki, Salma ko gizo ba ta yi ba don kowa ya shiga halin damuwa. Amma dannar wayarta take yi ma kuka take. Tuni Jahid da Anti Shida sun tafi asibiti. Abu da Jahid gaban likita da ya gama duba ni. Faɗa yake yi kamar zai ari baki. Haƙuri suke bashi, da ƙyar ya yi musu bayani. "Ka san ‘yarka na dab da kamuwa da ciwon zuciya kuwa? Tun sanda na duba ta lokacin baya na sanar da kai, na kuma ce ma a daina fusata ta da yawa. To gashi nan zuciyarta na mataki na second to the last. Muddin irin haka ta ci gaba da faruwa, to ba zan iya kare ta daga abin da zai biyo baya ba. Don haka ruwanka ne ka sama mata farin ciki, ruwanka ne ka bar ta damuwa ta kashe ta." Magunguna ya rubuta ba tare da sallama idan ta tashi baccin wuyar da ta shiga. Su duka jikinsu ya yi masifar yin sanyi ko da suka fito, kowa da irin abin da yake sakawa. Mutan gidan duk sun zo, Annu kaɗai suka baro. Mina idonta ya yi jawur, Arif kuwa kar ka so haɗa ido da shi don kamar jan gauta. Haka ya koma, babu wanda ya bi ta kanshi tsakanin Abu da Jahid. Ban farka ba sai wajen 12 na dare, lokacin sai da na kai washe gari sannan muka koma gida. Kowa sai nan yake yi da ni. Ma kuwa in ina kan cinyarta abincin kanshi da kanta take bani. Har yanzu Abu bai ce komai ba. Ya Jahid baya yin cikakken 1 hours bai zo ya duba ni ba. Wata sa'in ina bacci, wata sa'in ina danna waya ko muna fira da ma. Gogon naku kuwa har yanzu ban ga ƙeyarsa ba. Haka zalika ni ma kuma ko inuwarsa bana ƙaunar gani, don yanzu wata irin tsanarsa nake ji har cikin zuciyata. Salma kuwa yanzu duk ta canza mani, ba ma ni ba, a kowa na gidan ta canza wa fuska. Ma kuwa ta yi iskar karai da ita. Ban san me ke faruwa ba, abin yana ci mun tuwo a ƙwarya. Shi yasa na ce zan mata magana yau. Ya Amina ta gama mana registration ɗinmu tun kwana 3 da suka wuce. Ranar Monday za mu fara zuwa makarantar Daɗi. Daɗi ya kama ni ko banza na shafe babin wannan gayen mai baƙin hali. Ɓangaren Abu na nufo don kiran Ma ta zo mu ci abinci. In samu damar tambayar ta, sai dai ina shiga na fara jiyo sautin magana da ɗan ƙarfi yana tashi, sai ka kasa kunne, ka kasa kunne sosai zaka ji maganar. Kamar ana faɗa. Gabana yanke ya faɗi, abin da ban taɓa ji ba iyakar tsawon rayuwata. A hankali da na juya zan fita, sai dai ambaton sunana da na ji an yi sa dole matsawa jikin ƙofar. Na kasa kunne na. "Sauda, baki taɓa neman wani abu a rayuwata na ce ba zan iya miki ba. Duk ƙanin abin da kika buƙata, ko ina da shi ko bani da shi, sai na nemo na kawo miki don in ga farin ciki akan fuskarki. Ban taɓa zuwa maki da wata buƙata ba tunda muka yi aure tsawon shekara 30 Yanzu sai yau, amma ki rufe idonki ki watsa min ƙasa ido. Ban ɓoye miki halin da 'yarki ke ciki ba, na sanar miki don musamman mu samu mafita, mu fitar da ita daga halin da take ciki. Shekara 10 ashe ke kina can kina saka takunkumi mai tsananin girma tsakaninsu, kin jefa 'yarki cikin halin damuwa, kin jefa ta cikin masifar da za ta iya rasa ranta a bisa wannan dalilin. Shin idan Arif ya auri Kairat yana nufin ya tashi daga ɗanki kenan, ko yana nufin kin rabu da shi kenan? Kuka take tana cewa, "Abun Kairat, shin wai ka mance alkawarinmu da Anty Hafsat? A gabanka ta yi mana magana a ranar da ta bani Arif cewa ta bani halak malak, kuma bata yafe ba idan na bambanta shi da yarana. Sannan gudun son juna ya kama guda ya sa ta ce na haramta musu juna. Idan ba haka ba, babu ta yadda za a yi Arif ya ci gaba da zama matsayin ɗana da na haifa. In har ya san wannan, babu makawa duk girman da ya yi wajena za ta anshi abinta, don tana son Arif ya ɗauka ni ce uwarsa har iyakar ƙarshen rayuwarmu ni da shi. Ina son Arif, Abun Kairat, wallahi ko Shahid da Shahida da ita Kairat ɗin bana jin ƙaunarsu irin yadda nake jin sa, saboda shine mutumin da ya samo min kima da mutunci wajen mutanen da suka gasa min aya ga hannu. A kan shi suka fara yi min kallon rahama. Ta ya kuma yanzu saboda 'yar cikina in fallasa wannan abun? Ya kake son su ringa kallo na? Ba zan iya barin wannan abin ya fito ba. Kairat ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, Allah zai yaye mata. Ko Salma ba za ta aure ba ta gama hauka ba, ko Salma ba za ta aure shi ba ta gama haukanta. Na gode miki Sauda, akan wannan kike son 'yata ta mutu ko? Saboda kar yayarki ta ce za ta anshi yaronta ko? To shikenan. Ni zan sanar da wannan sirrin ga kowa, zan kuma yi wa Arif tayin auren Kairat. Sai dai idan shine ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba. Zan haƙura kuma zan yi wa Kairat addu'a Allah ya bata wanda ya fi shi alkhairi. In har Kairat bata samu ba, babu wanda zai aure sa daga Salma har Shahida da Mina. Na gode. Jin alamun zai fito ya sa na fice a guje kewaye na shige na yi kuka kamar idona zai fita. Na yi kukan da ban taɓa irinsa ba, wanda har sai da na yi ta amai a kewayen. Ganin halin da na shiga zai iya saka a gano ni, shi yasa na yi iyakar ƙoƙarina wajen ganin na dawo cikin nutsuwata. Ina nan kwance Salma ta shigo tana wani taunar cingam. Cikin yatsuna fuska, mamaki nake yadda Salma ta canza sosai daga dawowar su ya Arif zuwa yanzu. Ko kaɗan yanzu Salma bata damu da damuwata ba, sai gari ya waye har rana ta koma ga Ubangiji Salma ko kallon banza bata ishe ta ba. Idan ma na yi ta yi mata magana ba za ta kalle ni ba, ba za ta ban ansa ba. Tabbas ina hasashen wani abu dangane da ita. Salma ba haka take ba, ina son sanin dalilin canzawarta. Wayarta ta ajiye ta shiga wanka, ta fito ta hau shirin bacci. Amma sai ka ɗauka miji gare ta, sai kwalliya take tana feshe jikinta da turaruka. Kallonta nake ina ta mamakinta. Har ta gama bata ce mun uffam ba, sai da za ta fita har ta kai ƙofa ta juyo. Cikin rainin hankali ta ce, "Oh, na manta fa, ki fito can babban falo, Abu na neman ki." Ta juya, bin bayanta na yi da kallo kafin na yunƙura na tashi. Sake wanke fuskata na yi na fito, tabbas na san wannan maganar ce za a yi, gabana yana faɗuwa. Na isa kowa a nan har daddyn ya Mina da su Anni da ya Jahid, kowa dai yana nan banda ya Shahid da sai ƙarshen wata zai zo hutun ƙarshen shekara. Zama na yi can gefen bakin ƙofa saboda irin kallon ƙasƙancin da ya yi min. Muna haɗa ido, bacin tsoronsa da ya cika zuciyata ai da na rama. Ya Jahid ne ya buɗe mana taro da addu'a kafin kowa ya shafa muka maida hankalinmu kan abu. Gyaran murya ya fara da cewa, "Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ya kuma nuna mana girman ku wanda da ba haka kuke ba. An wayi gari kowa ya mallaki hankalin kanshi zuwa wannan lokacin. Na san wasu daga cikin ku kan ya toshe a bisa wasu al'amura. Wato abin da ke faruwa shine a zahirin gaskiya yayanku Arif ba mu ne muka haife shi ba, ba mu ne muka shayar da shi ba, sai dai kuma mu ne iyayen riƙonsa. Ko na ce a halin yanzu dai Arif namu ne. Wato abin da ya kawo wannan magana shine babu batun ɓoye-ɓoye. Arif, ƙanwarka Kairat ta taso tun bata san kanta ba take ƙaunar ka, wanda da ta ƙara girma ta fahimci cewar babu aure tsakaninku ta yi kuka ta shiga damuwa, wanda wannan damuwar ita ce ta ja ta har Aka mata repeating a makaranta. Ƙarshe ta kasa riƙewa ta sanar da Anninku. Ganin wannan ba abin da za a ƙyale ba ne ya sa ta sanar da ni. Bata gaya ma mahaifiyarku ba saboda ta ji irin furucin da ta yi wa yarinya ƙarama cewar in har ta sake jin wani yanayi na soyayyar ka a ranta, bata yafe mata ba. A lokacin ta nuna cewar.